Su da aljanna mai ni'ima. Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda yake yana son masu kyautatawa. Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda cikin rahamarsa da karamcinsa da adalcinsa baya tauye lada, baya tauye haƙƙi na mumini. Muna gode masa, tsarki ya tabbata a gare shi akan ni'imominsa da ya mana masu girma da kuma sifofin shi masu karamci. Muna shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai shi, shine Ubangiji mai girma, kuma shine Allah Subhanahu wa Ta'ala mai rahama, mai kyautatawa, mai kyauta, mai karamci, wanda taskokin abin da ya tanada don ciyar da bayan shi a duniya ba sa raguwa. Hannayen shi da suka dace da shi a buɗe suke dare da rana wajen ciyar da bayinsa, muminai da ba muminai ba. Tunda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya halicci sammai da ƙasai shekaru aru-aru da ba wanda ya san yawansu, yake ciyarwa cikin tausayinsa, yake ciyarwa da safe, yake ciyarwa da rana, yake ciyarwa da daddare, ya ciyar da mata, ya ciyar da maza, ya ciyar da yara, ya ciyar da samari, ya ciyar da tsofaffi, ya ciyar da musulmi, ya ciyar da kafiri. Adalcin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Duk wannan abubuwan da suka yi ta faruwa, babu wata rana da za a wayi gari a ce wani ɗan adam bai ci abinci ba ko bai sha ruwa ba, ko da ba duka 'yan adam ba. Amma wannan bai sa abin da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya tanada taskokinsa na arzikinsa su samu raguwa ko su samu tasgaro ba. Wannan yana ƙara tabbatar mana da ikon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabida haka, ya 'yan uwa musulmi, mu roƙi Allah Subhanahu wa Ta'ala, mu roƙe shi daga falalar shi. Cikin falalarsa shine yana yafe zunubai. Mu 'yan adam muna aikata zunubi dare da rana, mu roƙe shi ya yafe mana. Shine kaɗai wanda yake karɓan tuba, kuma shine kaɗai wanda yake ba da aljanna. Muna shaidawa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama annabin Allah ne amintacce, kuma manzo ne mai karamci. Cikin kyawawan halaye na Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya kasance mafi kyauta a cikin mutane, ya kasance mafi alkhairi, mafi karamci ga mutane, wanda ya sani da wanda bai sani ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a taɓa tambaye shi wani abu ya ce a'a ba zai bayar ba inda yana da shi. Ya zo a hadisi, wani ya zo wajen manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya masa wata kyauta ta raƙuma. Mutumin saboda abin ya gigita shi, ya kasa da hankalin shi ya kasa ɗauka. Shi aka ba wannan, yana tunanin kamar an masa izgilanci ne ko anya ko da gaske ne. Karamcin Annabi sallallahu alaihi wasallama shine yake kyauta irin kyautar wanda baya jin tsoron talauci. Zai baka abin da za ka yi tunanin anya kuwa mutum ba zai talauce ba in ya baka, in ya maka wannan abin daga cikin zuciyar shi. Karamcin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ku yan uwa musulmai, mu tuba zuwa ga Allah, mu yi gaggawa wajen aikata ayyukan alkhairi daban-daban: sallah, yawan ambatan Allah, zikiri, azumi. Mu kyautata alaƙar da take tsakaninmu da Allah Subhanahu wa Ta'ala ta hanyar aikata waɗannan abubuwa, yawan ambatan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Cikin mafi soyo aikin alkhairi da bawa zai yi shine ya dinga yawaita sadaka daga cikin abin da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya hore masa. Sadakan nan a ɓoye ne ko kuwa a bayyane. Ta hanyar sadaka shine bawa zai samu arziki, shine bawa zai samu taimako a dukkan abubuwan da yake aikatawa na rayuwar shi. Sabida haka, wanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya hore masa, ya ba shi iko da yawa ko kaɗan, ya taimaki na ƙasa da shi, ya taimaki miskinai, ya taimaki faƙirai, ya taimaki mabukata. Idan ka taimaki mabukaci, kai ma Allah zai taimake ka. Idan ka sa ta dalilin kai arziki, kai ma Allah Subhanahu wa Ta'ala zai azurta ka duniya da lahira. Idan kai masa rahama, Allah Subhanahu wa Ta'ala zai maka rahama. Rahama Allah tana nan tana jiranka. Rahama Allah ita ce rahamar da ba ta da sa'a, rahamar da babu wata rahama wadda ta kaita. Wace ce rahama Allah? Ita ce Aljannatul Firdaus. Ya ‘yan uwa musulmi, ku ƙulla wata alaƙa, wani kasuwanci tsakaninku da Ubangijinku. Wato wannan kasuwancin shine kasuwancin da babu asara daga nan har abada. In ka ƙulla kasuwanci da Allah, babu asara daga nan har abada.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi falala ta wanda yake ciyar da dukiyar shi ga mabukata. Hadisan ba za su irgu ba wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani, ya yi umarni, ya kwaɗaitar akan masu ciyarwa, wanda baya jin nauyin ya cire abinda Allah subhanahu wata'ala ya bashi dan ya ciyar. Idan ka samu kanka a cikin masu ci da bayan Allah, to ka sani ka tsinci kanka a cikin wani alkhairi babba, wata falala ta Allah subhanahu wa ta'ala. Za ka yi sallah kamar yadda wanda ba shi da shi zai yi sallah. Za ka yi azumi kai da Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta ka, za ka yi azumi. Haka wanda ba shi da kuɗi, ba shi da dukiya, ba shi da gidaje zai yi azumi. Za ka yi ambatan Allah kai da Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta ka, shi ma wanda ba shi da shi zai yi azumi, zai yi ambatan Allah. Da me za ka fi shi? Shine wannan dukiyar da Allah ta'ala ya baka ya azurta ka da shi, sai ka yi amfani da ita ka taimake shi. Dan uwanka ne musulmi, kun haɗu a sallah, kun haɗu a azumi, kun haɗu a ambatan Allah, kun haɗu a tuba zuwa ga Allah. Shi kuma ba shi da abin da zai ci, taƙila ba shi da abin da zai sha, dan ya yi musharaka da kai a wannan bautar Allah da kake yi dan ya samu nutsuwar hankali wajen bauta masa, sai ka taimake shi. Idan kai haka za ka samu lada. Aka ce zahaba ahlud duthuri bil ujur, ayil amwal, ahlul amwali bil ujur. Ma'abota dukiya sun tafi da lada. To sun yi sallah, sun yi azumi, sun yi ambatan Allah, sannan kuma sun ƙara da me? Sun ƙara da ciyarwa da dukiyar da Allah ta'ala ya basu. Wannan falala ce mai girma, falala ce wanda ba kowa Allah ta'ala yake azurta shi da ita ba. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu iko, ya ba mu ikon aikata hakan, ya sanya mu cikin masu taƙawa da tsoron Allah, ya azurta mu da aljanna. Ya ƴan uwa musulmai, ya tabbata a hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa al-yadul ulya khairun min al-yadis sufla, al-ulya hiya al-munfiqa was-sufla hiya as-sa'ila. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce hannu maɗaukaki, hannun da yake sama shine hannun da yake bayarwa, wato shine mafi alkhairi sama da hannun da yake ƙasa. Hannun da yake bayarwa ya fi alkhairi sama da hannun da yake ƙasa. Hannun da yake sama shine hannu mai bayarwa, hannun da yake ƙasa shine hannun da yake karɓa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fifita wannan hannun sama da hannun da yake karɓa. Ya kai wanda Allah subhanahu wata'ala ya hore masa dukiya, ko da ba mai yawa bace ba, ga wata falala da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata a hadisi ingantacce cewa hannunka ya fi alkhairi kai da kake bayarwa sama da hannun wanda yake karɓa, wato wanda kake bashi. Ya ƙara tabbata a wani hadisin na Abi Huraira, Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya yi sadaka koda da dabino ne guda ɗaya daga cikin halal da Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi, dukiyar shi ta halal, ya yi sadaka koda da dabino ne. A cikin wannan hadisin za mu samu cewa ba dole ne sai mai kuɗi ne zai yi sadaka ba, ba dole ne sai mai kuɗi wanda yake da kuɗi sosai shine zai kyautata wa wani ba. Kai ma da Allah subhanahu wa ta'ala wataƙila bai baka kuɗi da yawa ba, wataƙila ka fi ƙarfin abin da zaka ci, ka fi ƙarfin abin da zaka sha, zaka iya amfani da wannan wajen ka ƙara neman kusanci wajen Allah subhanahu wa ta'ala ta hanyar taimakawa wanda ba su da shi. Ba dole ne sai ka tanadi tirela ɗaya ta buhun shinkafa ka raba ba, za ka iya amfani da gwangwanin shinkafa ka faranta wani bawan Allah. Za ka iya amfani da kwano ɗaya na shinkafa ka faranta wa family, iyali guda ɗaya, saboda ba su da wannan, ba su san ma ya za a yi su samu wannan ba. So ba dole ne sai wanda yake da dukiya. Akwai wani mentality da muke da shi, wai mutum ba zai yi sadaka ba, zai kyautata wasu ba, wai sai ya tara kuɗi sosai. Wannan ba shi bane ba. Ko da kaɗan ne kake da shi, kai ma kana da dama. Allah subhanahu wata'ala ba a rufe maka ƙofar ba, kai ma za ka iya amfani da ɗan kaɗan da kake da shi ka ba wani. Abincin rana ɗaya ne, abincin dare, abincin rana, ka dai kyautata ake so kai sadaka, saboda ka shiga cikin wato ainihin falalar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata na wanda suke sadaka. Sannan ya ce min kasbin tayyib, daga cikin abin da ka ci riba na halal mai kyau, saboda Allah subhanahu wata'ala baya karɓa in ba halal ba. Za mu samu a wannan hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewa Allah baya karɓan sadaka da aka yi ta da dukiyar haramun. Duk wanda ya sadaka da dukiyar haram, to ya sani bai yi sadaka ba, saboda Allah shi mai tsarki ne, baya karɓa sai abin da yake yana da tsarki. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da magana, wannan dabino da kai sadaka da shi, Kai a wajenka ƙarami ne, amma ranar alkiyama za ka same shi lada ne mai tarin yawa inda ka yi don Allah. Duk abin da aka yi don Allah, Allah subhanahu wa ta'ala yana biya. Allah subhanahu wa ta'ala ba kamar mutum ba ne ba. Duk abin da ka yi Allah, ka yi wa Allah, Allah zai biya ka a duniya da lahira, ko kuma biya ka a lahira. Wannan cikin sunnonin Allah ne subhanahu wa ta'ala. Ya ‘yan uwa muminai, ku ciyar daga dukiyar da Allah subhanahu wa ta'ala ya baku, domin duk wanda Allah ya bashi dukiya ya sanya shi ne ya zama wakili akan wannan dukiyar. Duk wanda aka bashi dukiya, ba wai an bashi dukiya ba ne ba kawai don ya ji daɗi shi shi kaɗai, daga shi sai iyalin shi, su ji daɗi, su ci mai kyau, su sha mai kyau, su hau mai kyau, su kwanta a mai kyau. A'a, Allah ya sanya ka wani khalifa ne, Allah ya sanya ka wani wakili ne akan wannan dukiyar, saboda baka tsara da Allah subhanahu wata'ala zai baka ba. Lokacin da ka zo duniya ba ka da wannan dukiyar, baka yi wani plan cewa idan ka zo duniya za ka samu kaza ba. Allah ne subhanahu wata'ala ya ga dama ya zaɓe ka ya baka. Saboda haka kada ya zamana ka yi amfani da wannan dukiyar ta hanyar da bata dace ba. Ka yi amfani da dukiyarka ta hanyar ci da bayan Allah, ta hanyar ciyar da addinin musulunci gaba. Allah subhanahu wa ta'ala ya ambata a cikin ayoyi masu ɗimbin yawa falalau wanda yake sadaka, falalau waɗanda suke ciyar da dukiyoyinsu sabida Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce duk abin da kuka ciyar na alkhairi, to ku sani kanku kuke yi wa. Duk wanda ya aikin alkhairi, kanshi yake yi wa. Sannan kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kowa ya ciyar sabida Allah. In za ka yi abu, ka yi sabida Allah. In za ka ciyar da wani, kada ka yi sabida ce ka nuna wa mutane ai kai kana ciyar da mutane. Kada ka yi sabida ka yi kafafa ka nuna cewa ai kai ka kai ka ciyar, kana da dukiyar da za ka ciyar. Ka ciyar sabida Allah, shine za ka samu ladan ka cikakke a ranar alkiyama. Sannan Allah subhanahu wata'ala baya zaluntar bayi. Duk abin da kai na aikata na aikin alkhairi, Allah zai baka ranar alkiyama. Sannan duk abin da kai na aikin alkhairi, kar ka damu, Allah yana sane da shi. Ranar alkiyama za a bujuro maka da shi. Ranar alkiyama za a sakanta maka da abin da ka aikata. Ya tabbata a hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma naqasa min malin sadaqa. Sadaka ba ta tauye dukiya. Sadaka ba ta tauye dukiya. Duk wanda yake yi ko zai gane haka. Yawanci wanda yake da dukiya, ɗan adam yana jin tsoron ya fitar da abin da yake da shi, saboda me? Gani yake idan ya fitar kamar ya rage wa dukiyar shi yawa ne, kamar kuma dukiyar shi za ta samu naƙasu. To Allah subhanahu, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba da tabbaci, ka kwantar da hankalinka, ka ciyar da bayan Allah, ka taimake su, Allah zai biya ka a duniya. Za ka ga ci gaba a dukiyarka a duniya, sannan a lahira za ka tsinci kanka cikin 'yan aljanna. Ya tabbata a wani hadisin, Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa Allah ta'ala ya ce anfiq yabna adam unfiq alaik, ya kai dan adam ka ciyar, zan ciyar da kai. Mun yadda da Allah subhanahu wa ta'ala, mun yadda da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi. Me yasa ba za mu yadda da irin waɗannan abubuwan ba? Yawanci idan ya zamana an zo wajen da mutum zai fitar da dukiya, mutane suna yawan tsoro. Mutum sai ya dinga jin tsoron ka idan ya bayar, anya ko zai samu, zai iya, anya ko abin da ya bayar zai dawo masa. To ga hadisi, Allah da kanshi ya ce dan adam ka ciyar, zan ciyar da kai. Ka gaskata Allah subhanahu wa ta'ala, zaka ga ci gaba al'amuranka. Ya ku yan uwa musulmai, ya tabbata a hadisi na Adi ibn Hatim, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ambaci wuta, sai ya nemi tsarin Allah da wannan wutar so uku. Ya ce Allah ka tsare mu daga wuta, Allah ka tsare mu da wuta so uku. Sai ya ce ku ji tsoron wuta ko da da tsagin dabino ne. Ana ta nuna mana ba dole fa sai ka tara kuɗi mai yawa za ka yi sadaka. Ana ta ambatar dabino, dabinon ma wani hadisi aka ce rabi tsagin dabino ka faranta wa wani da shi zai iya zama dalilin shigarka aljanna. An ambaci dabino, ina ga kwanan shinkafa, ina ga ruwa leda ɗaya, ina ga abin da zai taimaki mutum ya samu abin da zai rayuwa, watakila ko na rana ɗaya ko na sati ɗaya, gwargwadon abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya baka iko. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tsagin dabino kadai idan ka yi dan Allah zai iya zama dalilin shigarka aljanna, zai iya zama ya zama na ba kai babu wuta har abada, tsagin dabino. Wannan yana nuna mana falalar sadaka, falalar ciyarwa. Sannan ya ce idan ma baka samu tsagin dabinon ba, saboda falalar sadaka, sadaka abu ne mai girma a wajen Allah, aka ce kai kalma mai daɗi idan ka gaya wa ɗan uwanka musulmi, kalma mai daɗi idan ka gaya ɗan uwanka Ka fuskance shi da fuska sakakkiya, fuska mai murmushi, shi ma sadaka ne, kuma zai iya zama dalilin nisantarka da wuta har abada. Allah subhanahu wa ta'ala ya kiyaye. Ya zo a hadisai da yawa, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ambaci falalar sadaka, wanda lokaci ba zai bayar mu ambace su ba gaba ɗaya, amma cikin falalar sadaka shine kamar yadda ruwa yake kashe wuta, haka sadaka take kashe zunubai, haka sadaka take kore zunuban bawa. Yadda in wuta ta tashi zaka zuba ruwa ta mutu, haka idan kana sadaka ka kaddara haka zunubanka suke tafiya. Daga cikin falalar sadaka shine tana sa ɗan adam ya yi tsawon rai a duniya. Falalar sadaka, idan kana so ka yi tsawon rai a duniya akan ɗa'ar Allah ta'ala, ka yawaita sadaka. Sannan kuma yawan sadaka yana hana mummunan ƙarshe. Duk wanda yake taimakon bayi, duk wanda ya saba yana taimako, yana yayewa ‘yan uwan shi musulmi damuwa, ba zai yi mummunan ƙarshe ba. Kai har bayan ya koma ga Allah ba za a manta da shi ba, za a yi ta yawan ambatan shi, ana yi masa addu'a. Wannan duk falalan menene? Falalar sadaka ne. Sannan kuma daga cikin falalar sadaka shine tana sauƙaƙa, tana kashe zafin kabari. Wannan duk abubuwa ne da ya kamata mu dinga kawo su yau da gobe. Duk abubuwa ne da za su taimake mu duniyarmu da lahiranmu. Aka ce sadaka tana hana zafin kabari. Duk yanda kabari yake, duk wanda yake yawan sadaka dan Allah, kuma in Allah ya taimake shi ya karɓa, ba zai ci zafin kabarin da ake ji ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mu cikin wanda suke yawaita sadaka, ya ba mu ikon farantawa bayin shi ko da yaushe, dare da rana, da kuma damuna da ba damuna ba. Ya zo a hadisi daga cikin falalar sadaka, Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa inna sadaqata la tudfi'u ghadabar rabb. Lalle sadaka tana rufe, tana kare, tana mayar da fushin Ubangiji. Idan baka so Allah ya fushi da kai, idan baka so ka tsinci kanka a cikin fushin Allah, to ka yawaita sadaka, domin ɗaya ne daga cikin dalilan da suke sa Allah ya daina fushi da bawa. Yawan sadaka tana kare bala'i, tana kare mummunan ƙaddara. Sannan kuma sadaka tana yi wa bawa, kamar yadda muka ambata, tana yi wa bawa hijabi ga wuta, wutar jahannama. In kana sadaka kana yi wa kanka, kana sa wa kanka wata katanga ne da wutar jahannama idan ka yi saboda Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ku yan uwa musulmai, mu yawaita sadaka, kasantuwar mu muminai masu koyi da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Mu yawaita sadaka. Ya zo a wani hadisin, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la hasada illa fitnatain. Ba a fara hasada sai da abubuwa guda biyu. Mutumin da Allah ta'ala ya bashi Alqur'ani, yana yawan karanta shi dare da rana, yana yawan maimaita shi, wannan ya dace kai ji a ranka dama kai ne ka tsinci kanka kana wannan. Abu na biyu da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata shine mutumin da Allah ya bashi dukiya, mutumin da Allah ya bashi dukiya yana ciyarwa dare da rana, yau shine taimako nan, yau shine taimako can, ya bayar da abinci, ya bayar da abin sha, ya ba da wajen zama, ya ba da abin hawa, sadaka, kullum cikin sadaka yake. Zaka ji a ranka dama kai ne kake da wannan damar saboda falalar sadaka. Cikin wannan yanayi da ake ciki a wannan ƙasa, ya kamata 'yan uwa musulmai, duk wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi dama, ya duba 'yan uwan shi da ba su da shi. Abubuwa sun yi tsada, kamar fetur ya tashi. In fetur ya tashi komai ma ɗagawa yake yi. So abubuwa sun yi tsada, wasu bayan Allah suna cikin wani yanayi marar daɗi, abin tausayi, wani abin ba zai faɗu ba. Saboda haka kowa ya duba na kusa da shi, ya taimaka wanda zai iya taimakawa, saboda a samu sauƙin raɗaɗin a halin da ake ciki. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ku ciyar da abin da na azurta ku, na azurta ku da dukiya, saboda haka ku ciyar daga cikin wannan dukiyar kafin mutuwa ta riske ku. Domin idan ajalin mutum ya zo, Allah subhanahu wa ta'ala baya jinkirtawa, baya jinkirtawa a ce bari a baka ƙara maka minti 10 kai aikin alkhairi. Saboda haka mutum ya amfani da damar da yake da ita a hannun shi yanzu, kafin wataƙila dukiyar ta tafi, wataƙila lafiyar ta tafi, ko dukiyar ta cinye, ko lafiyar ta cinye dukiyar, ya yi aikin alkhairi daidai gwargwadon yadda Allah subhanahu wata'ala ya hore masa, kada ya zo ya yi da na sani a gaba. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya samu dace, Allah subhanahu wata'ala ya yassare mana al'amura, Allah subhanahu wata'ala ya ba mu ikon aikata alkhairi Duk ƙanƙantar shi da kuma duk girman shi. Allah subhanahu wa ta'ala ya sauƙaƙa mana halin da ake ciki, ya ba mu yadda za mu yi, ya kawo mana ruwan sama. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu zaman lafiya. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu zaman lafiya, ya kiyaye mu da dukkan wasu fitintunu na zamani, ya kiyaye mu daga cututtuka. Marasa lafiya da suke kwanciya asibiti da wanda suke gida, Allah ya ba su lafiya. Wanda suka rasu, Allah subhanahu wa ta'ala ya ji kansu, Allah ya gafarta musu, Allah ya sa Aljannatul Firdausi ita ce makomarsu. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Kuma sallu wa sallimu rahimakumullah ala man amarakum bis salati was salami alaihi, fa qala azza min qa'il: inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Wa qala alaihi salatu wassalam: man salla alayya salatan wahida sallallahu alaihi biha ashra. اللهم صل وسلم على نبينا محمد. اللهم صل وسلم وزد وبارك على عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم, واعرض عليه صلاتنا وسلامنا في هذه الساعة المباركة يا رب العالمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم آمنا في أوطاننا، وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا، واجعل ولايتنا في عهد من خافك واتقاك واتبع رضاك برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أسقنا، اللهم أسقنا وأغثنا. اللهم أسقنا وأغثنا.